Irin kamar misali ta ansa kuɗin rubuta Ƙur'ani sai bata samu rubutawa ba. To inda kaga an zo gida ana kamar irin kamar a zo ka bashi ko kuma a zo mata magana ne akan wani ɗan complaint haka. To Ƙur'ani aka sa ta rubuta ba ta samu rubuta ba. Saboda akwai wanda sana'arsa kenan ta rubuta Alƙur'ani. To me ya ja mata wannan? Jajircewa. Na farko akwai jajircewa na iyaye, akwai kuma jajircewa na malamai, sannan akwai jajircewa nata na karan kanta.
Bari in je kusa da shi in ɗauka.
To saboda haka ba mu ga zama ba yanzu. Yawa shi Alƙur'ani abu ne wanda yake mai girma, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa ahlul lahi ahlul Qur'an. A duk wanda kaka gan shi da Alƙur'ani to ka kaddara wali ne. Kuma su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce musu ahlul lahi, ma'ana ma'abotan Alƙur'ani su ne mutanen Allah. Kuma yana daga cikin cikan son Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ya zama cikakken masoyin Annabi, ya zama masoyin Alƙur'ani. Yanayin ba Alƙur'ani ka muhimmanci shi ma yana daga cikin sanka da Annabi. To shi yasa duk wani makarancin Alƙur'ani za ka ga wannan daraja, wannan kwarjini ta Annabi sallallahu alaihi wasallama an dosana masa ita. Idan ka ji an ce wannan hafizan Alƙur'ani ne ko wannan hafiza ce, duk yadda zai je sai ka ga ya fita daban. Duk yadda zai je, ko a cikin jama'a ne aka ce wannan hafizi ne, ba wai fa ganin karatun ake ba. Idan an ce wannan hafizi ne, a'a, ba wanda yake ganin karatun ko yake ganin ga shi nan ga karatun, a'a, kawai ana faɗa ɗin kowa ya imani da wannan abun da aka faɗa, saboda wannan haske na Alƙur'ani da yake ciki. To saboda haka babu wata hanya da za mu ba yaranmu a abin da zai zama musu haske a rayuwa sama da karantar da Alƙur'ani. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baiti wa qira'atul Qur'an. Idan yaro ne yanzu ka kai shi makarantar allo, duk shafin da ya ka rubuta ya wanke, to za a wanke maka zunubanka. Duk ayan da ya karanta za a ba shi lada 10. Kai ma iyayen da ku da malaman duka za ku samu wannan adadin wannan daraja. Kaga akwai falala. Sannan idan yaron ka ya san Alƙur'ani, idan ka ɗauke shi ka kai shi makarantar boko, sai ya fi kowa a ajinsu in dai ya san Alƙur'ani. Shi sa akwai malaman da, ko in ce akwai wanda ba sa kai yaransu makarantar boko sai sun fara sanin Alƙur'ani, ko da ko a ce nisa ne su yi daga cikin Alƙur'ani, sannan a ɗauki yaron a kai shi makarantar boko. Bantana ma yanzu da aka samu zamani sai ka ga shi ga ana bokon kuma ana Ƙur'ani dukka kuma a waje ɗaya. Kuma yanzu idan yaron ka ka ɗauke shi ka kai shi makarantar ilimi, wannan zallan ilimi misali ana karanta su ahalari, ƙawa'idi da sauran littattafai. Idan ka ɗauki yaron ka kai shi wannan makaranta, wannan za a ce na ilimi ne. Idan aka samu wanda ya kai shekara 20 a wajen yana karatu, to kai idan yaron ka ya shekara 3 a wajen sai ya cimma wanda ya shekara 20 yana karatu. Wannan in dai ka jaraba a kan ɗanka za ka ga haka. Saboda ita Alƙur'ani buɗe ƙwaƙwalwar ɗan adam take. Sannan kar ka kuskura ko kar ki kuskura ka sauke Alƙur'ani ka ce za ka shiga wani layi wai ka aje Alƙur'ani gaba kiɗa, to ka yi feli. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da masu kai yara makaranta suke fuskanta. Wani za ka ga yaro an kai shi makaranta yana amfana da karatu, sai ka ji ƙananan maganganu da wasu abubuwa sun sa an ɗauki yaro an bar da shi makaranta. Ana kai shi gida Sai ka ga yaro ya zama ɗarawa ko ya ɗauki wata ɗabi'a, ma'ana ɗabi'an da ya je ya samu na wasu yara marasu ji a gari shi zai ɗauka, kuma abin da zai faru zai zo ya fi su kuma. Shi ma'ana duk wanda Alƙur'ani ya riga ya buɗe masa ƙwaƙwalwa, duk abin da zai yi sai ya fi kowa. To wannan ma ƙalubale ne ga iyaye, ƙalubale ne ga kanmu wanda muka fara karatu. Kanmu ce duk muna karatun Alƙur'ani mun saki mun tafi kasuwa. To idan kai sakaci, kasuwan ba za ta maka hannu ba. A ba zan manta ba, a cikin kanan nan akwai shahararren ɗan kasuwan da na sani, duk ranar Arfa sai an haɗa aramomi sama da mutum 1000, banda wanda duk sati suke zuwa su mai sauka, sama da mutum 1000 sun je sun yi sauka. Wanda yake zuwa ƙofar ruwa ko wata kasuwa da take ina ne ya san da wannan magana. Me ya kawo? Bai saki Ƙur'ani ba, ya tabbatar cewa Alƙur'anin nan shine yake gina komai. To saboda haka, ko da a ce za ka saki Alƙur'ani ka koma kasuwa, ai ko da a ce, astaghfirullah, ba za ka tsaya ka ci gaba da karatu ba a makaranta kullum, to da Allah ka ware wasu rana da za ka dinga zuwa kana karatu, kadda ka saki Alƙur'ani. Wallahi idan ka riƙe Alƙur'ani babu abin da ba zai maka ba, babu abin da Alƙur'ani ba zai maka ba a rayuwa. Saboda haka duk wani wanda zaka ga ya gawurta ya san akan ilimi ya gagara, sai ka samu Ƙur'ani ne ya fara kafuwa da shi. A manyan 'yan kasuwannin da muke da su a Najeriya zuwa duniya, a musulmai, masana Ƙur'ani sun fi yawa. Idan ka tafi nan kasuwan, manyan kasuwannin da muke da su, akwai manyan 'yan kasuwa, za ka ji ana cewa ko ƙaran mawa ne, ko kuma da za ka bibiya sai ka ga sai da ya san Ƙur'ani sannan ya tafi kasuwa. Saboda haka matuƙar za ka kula da littafin Allah, za ka kula da Alƙur'ani, to Allah shi kuma zai ta kula da kai. A ba zan tsawaita ba a saboda lokaci. A wannan shine dai abin da zan faɗa a taƙaice. A mata, ku kuma idan kun je gidan aure, da yawa wasu idan za a musu aure za ka ga an ba su Ƙur'ani da sauran littafi sai su je su aje. To yanzu an samu wani ci gaba wanda ko da kina da aure akwai makarantu da ake zuwa a karatu. Za ki iya zuwa wannan makarantar ki shiga, in Allah ya sa mijinki ya je. Saboda abin da ya sa, ko da malami ki aura, in dai ba a gidan ko da yaushe tilawa ake ba, irin kamar irin su gidan su Gwani Maliya nan da irin su manyan gidan gwana nan wanda ko da yaushe tilawa ake, wanda zaka ga ma ai matan su ma hafizai ne. To ba irin wannan mazajen ke samu ba, karatun ba zai yi ba. Karatun mata da miji bai cika dorewa ba. Ko da malamin ne, in dai ba kullum karatun ake ba da ba, sai ta zo ta ɗauko littafin mai baki, haka karatun yake tafiya shiririta. To saboda haka abu na farko da zaki fara yi idan kina so karatun ki kai ya gudu, idan Allah ya baki maƙotanku akwai makaranta, ko da ba na matan aure bane, in kin tabbatar da mace wacce take koyarwa, ta dinga zuwa kina dan bata abun gora tana ƙara biya miki karatu, tunda ba a gama Qur'ani. Yanzu ka je tsangayu za ka ga mutum ya rubuta Qur'ani amma kuma yana sake rubutu yana zuwa darasu. Bantana kai da kai da falle. Idan ki ɗauko ta tana miki karatu a haka, yaranki na tasowa sai ki fara koyar da yaranki. Idan su fara buɗe baki, ku dinga ɗaga murya, suna karatu ku dinga ɗaga murya, suna ɗaga muryar nan yaran maƙota za su fara shigowa. Da haka sai ki buɗe makaranta. Wannan dalilin da ya sa ne za ka ga duk wanda ya haddace Qur'ani in dai baya koyarwa, duk kaifin haddansa ka ba shi shekara 5, in dai baya koyarwa sai ka ga haddan nan ta yi rauni. Idan kaso 10 ne sai ta dawo kaso 4. Shi kuma mai koyarwa Ko ya ɗauko takara ya ko kai ya ɗauko, in dai dama ya san Ƙur'anin. Idan za a shekara 10 ana musaffa, sai kaga ana yi da shi. Kawan mai ba da ilimi ne, haka ne shi ma. A taƙaice dai, da fatan kun ji bayani na mata kuma. Ku kuma maza, in kana da aure, a yaranka da kake da su, ka zaunar da su, ko kai ba malami ba ne, ko da a ce kowa baya ganin ka malami, zauna ka dinga koyar da su kullum da safe. Ana yin sallah asuba, ku ɗauko ƴar allon ko ku ɗauko Ƙur'anin ba musu karatu. In ta samu, in ka dawo da daddare, in baka gaji ba su ɗauko. In ka gaji, kullum da asuba ka dinga yin wannan. To insha Allah yaranka za su taso da son karatu. Kowa ya fahimta ko? Kuma zan ba da wani fa'ida tunda batu ake na Alƙur'ani a game da ku mata ma'aurata. Duk sanda aka haifi jariri, kafin kuma kuna mai wannan askin na farko, daga kuma mai askin farko, tunda ba a so a daɗe bayan askin ba, yana zama matsala. Wannan mai da ake sa wa yara wai a ce fashion, sai ya kai wani lokaci kuna cutar da yara ne. Sai yaro ya zamo ƙwaƙwalwa sai a hankali. Idan aka masa askin nan, sai ku samu zafaran ku dinga shafe masa kan, a dinga shafe masa kan koda na sati. To Allah da duk abin da yaron ki aka biya a makaranta yana ɗan ƙararrami, sai ka ga ana cewa kai, yaron nan gurin ban sha'awa. Sannan na biyu kuma, za a iya rubuta musu ayatul kursiyu a tafin hannunsu da shi wannan zafaran da suna lashewa. A da wannan zan rufe. A Allah maimaita mana, Allah ya ƙaro wanda suke da burin su sauke ba sauke ba, to Allah ba su iko. Wanda su kuma suka sauke, masu rabon sa ce, Allah ba su iko. A mu kuma da muka zo wajen nan, to Allah ba mu albarkacin wannan Qur'ani mai girma. Allah maimaita mana, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Allah ya saka da alkhairi. A mun saurari.